ولو أنا كتبنا عليهم أن اقتلوا أنفسكم أو اخرجوا من دياركم ما فعلوه إلا قليل منهم ولو أنهم فعلوا ما يوعظون به لكان خيرا لهم وأشد تثبيتا وإذا لآتيناهم من لدنا أجرا عظيما ولهديناهم صراطا مستقيما. ومن يطع الله والرسول فأولئك مع الذين أنعم الله عليهم فأولئك مع الذين أنعم الله عليهم من النبيين والصديقين والشهداء والصالحين وحسن أولئك رفيقا. ذلك الفضل من الله وكفى بالله عليما.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين ولا عدوان إلا على الظالمين. الحمد لله الذي خلق فسوى، الحمد لله الذي قدر فهدى، الحمد لله الذي بنعمته تتم الصالحات، الحمد لله الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين ومن دعا بدعوته واستنى بسنته إلى يوم الدين. نعم، sai Allah ya ce mu za mu tashi aya ta 79, 89.
ولما جاءهم كتاب من عند الله مصدق لما معهم وكانوا من قبل يستفتحون على الذين كفروا وكانوا من قبل يستفتحون على الذين كفروا فلما جاءهم ما عرفوا كفروا به فلعنة الله على الكافرين. بئس ما اشتروا به أنفسهم أن يكفروا بما أنزل الله بغيا أن ينزل الله من فضله على من يشاء من عباده فباءوا بغضب على غضب وللكافرين عذاب مهين.
Na Allah maɗaukakin sarki ya ci gaba da gaya mana daga cikin saɓawar da Banu Isra'ila suke yi bayan alkawarin da aka yi da su cewa sun ji za su imani da Allah. Allah maɗaukakin sarki ya ce, walamma ja'ahum kitabun min indillah, yayin da Allah maɗaukakin sarki ya aiko da littafi daga gurin shi zuwa gare su, ma'ana lokacin da Allah maɗaukakin sarki ya aiko da alƙur'ani, alkitab bi ma'ana alƙur'an, ana nufin alƙur'ani kenan da Allah maɗaukakin sarki ya aiko shi zuwa ga manzo sallallahu alaihi wasallam. Allah ya ce walamma ja'ahum kitabun min indillah, yayin da littafi ya zo saukakke daga gurin Allah, alƙur'ani, musaddiqun lima ma'ahum, wanda yake gaskata abin da yake tare da su na littafin su na at-taura, wanda yake tabbatar da manzancin Annabi Musa alaihi salatu wassalam. Allah ya ce wa kanu min qabl yastaftihuna 'ala alladhina kafaru, alhalin kafin ya sauko, kafin a kawo wannan alƙur'anin, suna masu kwaɗayin zuwan shi saboda ya halakar da kafirai. Suna son wannan alƙur'anin ya za a ya zo domin ya kawo hujjoji bayyanannu da za su sanya kafirai waɗanda ba su yi imani da Annabi Musa alaihi salatu wassalam ba a ƙasƙantar da su, a nuna kafircinsu. Kafin nan suna ta cewa kai, Sun ƙosa, sun ƙosa, sun ƙosa a saukar da mai wani littafi, sun ƙosa a aiko da wani manzo. A lokacin abin da suke cewa kenan. Amma falamma ja'ahum ma arafu kafaru bi. Allah ya ce yayin da wanda suka sani, sun riga sun karanta sun sani, ya zo gare su, sai suka kafirce mishi. Watan shi ba Yahude ya san manzo sallallahu alaihi wasallam tsantsar sani, ya san Annabi Muhammad matuƙar sani, domin duk wani abu da manzo Allah sallam zai zo da shi an gaya musu. Ko tunda har akwai inda ma aka ce hatta sunan shi, ko hatta sunan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam sai da aka gaya musu a cikin littafin su na Attaura. Komi yadda aka musu bayani, gashi nan ga annabin da zai zo, ga sifar shi, wanda shine ma har wata ran an fita da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ko ɗaya daga cikin su ya ga annabi da mai da girgije yana mai inuwa, ya ce ka mayar da shi gida, domin wannan shine annabin ƙarshen zamani. Domin idan har ‘yan uwa Yahudawa suka gan shi, za su iya halakar da shi. To su kuma abin da suke tunani, in annabin ya tashi zuwa, zai zo ne a cikinsu. To da Allah ya tashi aiko annabin kuma, sai ya aiko shi cikin Larabawa. Su kuma suna ganin ta ya za a ba aiko annabi ba a cikin su, su Banu Isra'il ba aka ba aiko annabi ba a cikin su? Saboda me ya za a ka aiko annabi? Suna ganin Larabawa a matsayin a kaskance, a matsayin su na ummiyun, ta ya za a ce cikin su za a aiko annabi? Kawai daga lokacin sai suka sanya ma annabi karan tsana da kiyayya, alhalin kuma sun san gaskiya, sun san shi annabin Allah ne, sai suka ce ba za su bi shi ba. To shi yasa Allah ya ce walamma ja'ahum kitabun min indillah, yayin da Allah madaukakin sarki ya zo musu da littafi saukakke daga gurin shi, Alqur'ani, musaddiqun lima ma'ahum, wanda yake gasgata abin da ke mai gare su wanda na Attaura, wa kanu min qabl yastaftihuna 'ala alladhina kafaru, alhalin sun kasance kafin zuwan shi suna son ya zo domin ya tabbatar da kafircin waɗanda suke kafirai ne. Falamma ja'ahum, yayin da Alƙur'anin nan ya zo da su, falamma ja'ahum ma arafu, yayin da abin nan da suka sani, Alƙur'ani da suke da yaƙini da Annabi Muhammad, da suke da yaƙinin zuwan shi, sai suka ma arafu kafaru bi, wanda sun san shi, sun san yanda yake, kafaru bi, sai suka kafirce mishi. Allah ya ce fala'antullahi alal kafirin, ya ce la'anar Allah, tsinuwar Allah ta tabbata ga kafirai. Domin wailul liman alima thumma la ya'lam, tsananin azaba ya tabbata ga wanda ya sani kuma ya take sani. Da haka kai da kake malami ka aikata zunubi, kai zunubinka ya linka zunubin wanda bai sani ba, domin kai ka san Allah kuma ka ce ba zan yi ba. Ka san sharuɗan Allah, ka san dokokin Allah, kuma ka ce kai ba za ka bi ba. To da haka in Allah ya tashi, ba nan muke labarin wani mutumi da za a gani a ranar alkiyama ba a wuta? An yi turke da an mai turke, an naɗe shi da 'yan hanjin shi a nan cikin wutan, cikin shi zai fashe, ya yi kuka, ya ɗaɗe. Za a mai turke da shi da 'yan hanjin shi, haka zai ringa zagayewa kamar yadda dabba take kewaya da igiya a jikinta, haka 'yan hanjin shi zai ringa zagayawa a cikin wuta. A nan gurin me zai faru? Mutanen da yake gaya ma gaskiya za su zo su ce, wai ba wane ba ne? Alasta kunta ta'muruna bil ma'ruf wa tanhana 'anil munkar? Wai dama ba kai ne wannan mai gaya mana gaskiyar ba, kake cewa mu yi kyau, mu yi mai kyau, mu ban mara kyau? Sai ya ce wallahi ni ne. Idan na ce ku yi, ba na yi. In na ce ku aikata kaza, ba na aikatawa. To wannan al'amari shine ya sanya Allah ya fushi da shi, zai mai azaba, azaba ta daban. Dan haka su ma haka nan Allah maɗaukakin sarki ya yi alƙawari sai ya azabtar da su azaba, domin su sun san Annabi Muhammad, sun san gaskiya, kuma suka ƙin imani da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allah maɗaukakin sarki ya ce lam yakun alladhina kafaru min ahli alkitab.
لم يكن الذين كفروا من أهل الكتاب والمشركين منفكين حتى تأتيهم البينة. رسول من الله يتلو صحفا مطهرة فيها كتب قيمة.
Allah maɗaukakin sarki ya ce lam yakun alladhina kafaru min ahli alkitabi wal mushrikina munfakina hatta ta'tiyahumul bayyina.
Cewa kafirai daga cikin ma'abota littafi haɗe da mushrikai ba su kasance sun bar abin da suke kai na kafirci ba har sai bayan da hujja bayyananna ta zo musu. Wace hujja ce? Sun ce za mu yi imani da annabin da zai zo a ƙarshen zamani, tunda sun san Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, sun san sunan shi, sun san yadda zai zo, sun ce za su yi imani. Allah ya ce menene wannan hujja? Ya ce rasulun minallahi yatlu suhufan mutahhara, wani manzo ne daga gurin Allah wanda zai zo shi yana karanta takaddu tsarkaka. Allah ya ce fiha kutubun qayyima, a cikin wannan takaddu akwai wasu irin hukunce-hukunce wanda suke tsayayyu, wanda hukunce-hukunce ne wanda suke tabbatar da manzancin Annabi Musa ɗin alaihi salatu wassalam. A ce da zuwan shi ne za su yi imani. A da annabi ya zo sai suka ƙara kafircinsu, sai ya ƙaru akan kafirci. Da haka na daga cikin abin da Yahudawa suka yi na saɓa ma alƙawarin Allah Maɗaukakin sarki a wannan lokacin. Allah ya ce, Allah Maɗaukakin sarki ya ce falamma ja'ahum ma arafu kafaru bi fala'natullahi alal kafirin. Allah ya tabbatar da tsinuwar shi akan kafirai. Allah ya ce bi isa masharau bihi anfusahum, tir da abin da suka siyar da kawunansu, suka siyar da rayukansu saboda shi, ay yakfuru bima anzalallahu baghyan, cewa sun kafirce ma wani abin da Allah Maɗaukakin sarki ya saukar saboda hasada da baƙin ciki. Ba ai su dalilin su na ƙin manzo sallallahu alaihi wasallam, sun fi san annabi ne, sun imani da annabin Allah ne, amma kuma hassada, dan me Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam zai fita cikin al'ummar da ba su ba? Don me zai fita cikin waɗanda suke gani a ƙasƙanta, su suke ganin cewa Larabawa ba su cancanta annabi ya fito a cikin su ba? Sun san gidansu, sun san inda aka haife shi, sun san me yake ci, sun san sana'a, sun san komai. Ta ya za a yi annabi ya fito cikin su? Allah maɗaukin sarki ya ce bi'sa masharu bihi anfusahum, ya ce tir da abin da suke siyar da kawunansu saboda shi. Ayyakfuru bima anzalallahu baghyan, suke yin kafirci ga abin da Allah Maɗaukakin sarki ya saukar saboda me? Saboda tsananin tsabar hassada da baƙin ciki. Allah Maɗaukakin sarki ya ce ayyunazzilallahu min fadlihi ala man yasha'u min ibadi, saboda Allah Maɗaukakin sarki ya saukar daga cikin falalarsa akan wanda ya so a cikin ibadun, a cikin bayin shi. Wannan hikimar Allah ne. Ta yiwu gidan da su suka fi kowa talauci a ɗanja, sai a wayi gari kuma su suka fi kowa kuɗi. Ba ikon Allah ba ne? Allah Maɗaukakin sarki yana ɗaga darajar wanda ya so kuma a lokacin da ya so. Allah Maɗaukakin sarki shi ya ga dama, in ya so ko me zai ba da, yana ba da shi ne akan wanda ya so. Izza da jin kai kai ne ka isa ba ta sanya Allah ya baka mulki. Isarka ko wani kuɗinku ko wani abu baya sanyawa Allah ya ɗauki wata dama ya baka. Haka zalika duk jin kanka da menene da kun isa ba shi ke nuna Allah ya ɗauki ilimi ya baka ba. Allah yana ɗaga darajar wanda ya ga dama. To don haka ma yasa malamai suka ce al'ilmu yarfa'u baitin la imada lahu. Shi fa ilimi da kuke gani yana ɗaga gidan da ba shi da ginshiki. Gida ne da ba su da komi, kila ko katanga ba su da shi. Yau sai Allah ya sa ɗan autan gidan sai ya zama wani a addini, a ilimi, ko sai a wayi gari ya ɗaga gidan nan, darajar gidan ta ɗaukaka. Ba a san su ba a duniya, amma yau ko ina an san su. To wannan daraja ikon Allah ne. Allah ya ce qulillahumma malikal mulki tutil mulka man tasha.
قل اللهم مالك الملك تؤتي الملك من تشاء وتنزع الملك ممن تشاء وتعز من تشاء وتذل من تشاء بيدك الخير إنك على كل شيء قدير.
Allah Maɗaukakin sarki shi ya tabbatar mana da qulillahumma malikal mulk, kace Allah shine wanda yake mulkin dukkan kowane mai mulki. Allah shi ya mallaki komai. Tutil mulka man tasha, Allah shi yake ba da mulki ga wanda ya so. Wa tanzi'ul mulka mimman tasha, kuma shi yake hanawa ga wanda ya so. Allah wa tu'izzu man tasha wa tudhillu man tasha, Allah shi ke ɗaga wanda ya ga dama kuma shi ke ƙasƙantar da wanda ya ga dama. Wannan hukuncin Allah ne. Da haka karki tunanin wai wani matsayi ko wani fati ko wani abu zai sanya ka ka samu abin da Allah Maɗaukakin sarki bai baka ba. A'a, Allah Maɗaukakin sarki shi ke ɗaga darajar wanda ya ga dama. Allah ya ce to dan me kuka yi haka?
Bi'sa masharau bihi anfusahum. Allah ya ce tir da abin da suke siyar da kawunansu saboda shi. Ayyakfuru bima anzalallahu baghyan, suke kafirce ma abin da Allah madaukakin sarki ya saukar saboda bakin ciki da hassada da kiyayya. Ya ce ayyunazzilallahu min fadlihi ala man yasha'u min ibadi, saboda Allah ya saukar daga cikin falalarsa akan wanda ya so a cikin bayin shi. Allah ya ce fa ba'u bi ghadabin ala ghadab, sai suka koma cikin fushin Allah akan fushi. Allah ya ƙara fushi da su. Allah Maɗaukakin sarki ba ya ce ghayrul maghdubi alaihim ba? Allah ka shiryar da ni ba a hanyar amma waɗanda kai fushi da su ba, wala dhalli, ba kuma waɗanda suke ɓatattu ba. Wannan na daga ciki. Ka yi addu'a domin su sun riga sun san gaskiyai. Kawai tsaban me tsabar kawai jin kai ne, kuma sai Allah ya yi fushi da su a ƙarƙashin wannan. Da haka Allah ya ce fa ba'u bi ghadabin ala ghadab, sai suka koma cikin fushin Allah akan fushi, suka ƙara, Allah ya ƙara fushi da su akan fushin shi, fushin da ya da su. Walil kafirina azabun muhin. Allah ya ce kuma haƙiƙa an tattali azaba ga kafirai, azaba take ta wulaƙanci, azaba mai muni. Da haka hukuncin duk wanda ya san gaskiya ya ƙi bin Allah akan wannan gaskiyar, akwai irin azaba da ta kai makura wurin muni a gurin Allah Maɗaukakin sarki. Allah ya kare mu. Na'am.
وإذا قيل لهم آمنوا بما أنزل الله قالوا نؤمن بما أنزل علينا ويكفرون بما وراءه وهو الحق مصدقا لما معهم. قل فلم تقتلون أنبياء الله من قبل إن كنتم مؤمنين.
Na'am. Allah Maɗaukakin sarki ya ce, wa idza qila lahum, yayin da aka ce musu aminu bima anzalallah qalu nu'minu bima unzila alaina, yayin da aka ce musu ku yi imani da abin nan da Allah Maɗaukakin sarki ya saukar, hujjar da Allah ya saukar daga Alƙur'ani, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ku yi imani da shi. In aka ce musu haka, qalu, sai su ce nu'minu bima unzila alaina, a'a, mu kadai za mu imani ne da abin da aka saukar zuwa gare mu, ma'ana littafin su na Attaura shi kadai za su imani da shi, ba za su imani da wani ba. Yace wa yakfuruna bima wara'ahu, ba za mu imani da wani abin da ya zo bayan shi ba, bi ma'ana ba za su imani da Alƙur'ani ba. Tun da dai an saukar musu da littafin su, to shi za su imani da shi, amma kam Alƙur'ani ba za su imani da shi ba. Allah ya ce wa huwa alhaqqu musaddiqan lima ma'ahum, alhalin kuma shi Alqur'ani gaskiya ne wanda yana gazgata abin da ya zo mai a tsakankanin su, wanda yake gazgata abin da ke tsakankanin su. Alqur'ani gaskiya ne, kuma Alqur'ani yana gazgata mai littafin su na mai na Attaura, yana tabbatar da manzancin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, domin Allah madaukin sarki ya ce ma Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ta yaya idan aka zo da dukkan annabawa da shaida, ya ce kuma sannan sai a zo maka da kai ne za ka zo mai shaida dukkaninsu gaba ɗaya.
فكيف إذا جئنا من كل أمة بشهيد وجئنا بك على هؤلاء شهيدا.
Allah Maɗaukakin sarki ya ce ta yaya idan aka zo da kowace al'umma da mai shaidarta, kai kam sai aka sanya ka kai ne za ka yi shaida akan dukkanin wannan al'umma gaba ɗaya. Ka ce a mazala na gama karanta wannan aya sai ya kama kuka. Dalili, saboda shi Alƙur'ani, Allah maɗaukin sarki ya aiko manzon Allah sallallahu alaihi da Alƙur'ani, kuma Alƙur'ani shi zai zama yana gaskata duk wani annabi da ya zo baya. Da haka manzon Allah zai ce, zai tabbata, eh, annabi Nuhu ka zo, eh, annabi Ibrahim ka zo, eh, ka zo, ka zo kuma ka isar. Duka manzon Allah sallallahu alaihi zai yi shaida a kansu, domin Alƙur'ani ya tabbatar mishi da haka. Da haka Allah ya ce to saboda mene? Wa idza qila lahum aminu bima anzala Allah qalu, yayin da aka ce musu ku yi imani da abin da Allah madaukakin sarki ya saukar, sai su ce nu'minu bima unzila alaina, a mu kadai za mu yi imani ne da abin da aka saukar zuwa gare mu, wa yakfuruna bima wara'ahu, kuma muna kafircewa akan duk abin da ya zo bayan shi, wa huwa al-haqqu musaddiqan lima ma'ahum. Allah ya ce alhalin kuma gaskiya ne, gaskiya ne, yana gaskata Da ke tsakankaninsu, domin shi Alƙur'ani gaskiya ne kuma yana gaskata abin da ke tare da su na littafin su na Attaura, na manzancin Annabi Musa alaihi salatu wassalam da sauran annabawa. To haka ce su in suka tashi za su ta bada, ba za su imani ba sai kaza, ba za su imani ba sai kaza. Ga fa imanin sun sani kai tsaye su yi shi, amma ba za su yi shi ba sai an musu kaza, ba za su yi shi ba sai an musu kaza. Idan suka tashi ko manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a Larabawan ma ai haka suka dinga mishi. Ta ya za a ce annabi ya zo, ta ya za a ce annabi ya zo a cikin mu, yana zuwa kasuwa, yana cin abinci, yana kaza, yana kaza, ta yaya za a yi? Menene ya sanya annabin ba zai zama wani annabi ba na daban, wanda kawai za a ce daga sama ake bashi abin da zai ci, wanda za a ce ana Allah na mai kaza, yana mai kaza? Abin da suke cewa kenan. Ta ya za a ce annabi ya zo a nan kaza kaza? A haka a haka duk suka haɗu suka yi kafirci ga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allah maɗaukin sarki ya ce haka nan su ma Yahudawan a lokacin za su ringa ce ma annabi, ka yi mana kaza, sai an mana kaza, sai an yi kaza, sai mun ga kaza sannan za mu yi imani. Allah maɗaukin sarki ya ce yas'alunaka ahlul kitabi an tunazzila alaihim kitabun.
يسألك أهل الكتاب أن تنزل عليهم كتابا من السماء فقد سألوا موسى أكبر من ذلك فقالوا أرنا الله جهرة فأخذتهم الصاعقة بظلمهم ثم اتخذوا العجل من بعد ما جاءتهم البينات فعفونا عن ذلك وآتينا موسى سلطانا مبينا.
Allah maɗaukakin sarki ya ce a lokacin nan sai su ringa ce ma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, Allah ya ce yas'alunaka an ahlul kitabi an tunazzila alaihim kitaban minas sama. Su Yahudawa suna tambaya annabi, za mu imani da kai amma sai dai a sauko mana da littafi tun daga sama, sai in mun ga littafi tun daga sama. Har sun fa gama wahalar da Annabi Musa, sun gama cutar da Annabi Musa, inda manzo Allah ya ce musu la takunu kalladina azaw Musa fa bara'ahu Allah mimma qalu. Kar ku zama irin yanda mutanen Annabi Musa suka ringa cutar da Annabi Musa, yana ma al'ummar shi gargaɗi, saboda Annabi Musa ya sha wahalan al'ummar nan. Allah ya ce da annabin ya zo sai suka ringa ce mishi, to za mu imani da kai amma ka tambaya, ka sa ubangijin ka ya aiko mana da littafi tun daga sama, sai mun ga shi saukakke. Allah ya ce kar ka damu, wa qad sa'alu Musa akbar min zalik. Sun fa tambayi Annabi Musa abin da ya fi haka. Su fa cewa suka yi fa arina Allah jahara, mu fa nuna mana Allah ƙararama, ka nuna mana Allah sai mun gashi sannan za mu imani. Allah maɗaukakin sarki ya ce fa akhadhatumus sa'iqatu bi zulmihim. Allah sai ya riƙe su da wata irin tsawa saboda tsabar zaluncin da suka yi. Mun karanta wannan isar a baya. To irin abin da ya faru kenan, Allah daga baya ya yafe musu. To su irin ɗabi'un da suka ringa yi kenan, kuma suka zo suka ringa sanya wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam irin wannan dokokin. Ba za su imani ba, ba za su kaza ba, ba za su kaza ba. Allah ya ce alladhina qalu inna Allaha ahida ilaina alla nu'mina li rasulin hatta ya'tiyana bi qurban.
الذين قالوا إن الله عهد إلينا ألا نؤمن لرسول حتى يأتينا بقربان تأكله النار. قل قد جاءكم رسل من قبلي بالبينات وبالذي قلتم فلم قتلتموهم إن كنتم صادقين.
Allah maɗaukakin sarki ya ce alladhina qalu inna Allaha ahida ilaina alla nu'mina lirasulin hatta ya'tiyana bi qurbanin ta'kuluhu an-nar. Allah maɗaukakin sarki ya ce waɗannan mutanen da suke ce maka cewa wai su ba fa za su yi imani da Allah ba, za su yi imani da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba, ba za su imani da shi ba, sai Allah ya ce sai su ringa cewa mu fa Allah ya yi mana alƙawari cewa ba za mu yi imani da wani annabi ba har sai ya zo mana da wata hujja, wata irin sadaka ya kawo, ya zo mana da ita, kuma wuta ta sako daga sama ta cinye wannan abin da ya zo da shi. Har sai mun ga wannan ƙarara kafin nan za mu yi imani da wannan annabin. Sai sun ga haka. Annabi Muhammad sallallahu alaihi Allah ya ce mai a'a, Ai ka ce musu ai annabawan da suka zo kafin su ma sun zo musu da irin wannan hujjojin a littattafansu. To menene yasa suka ringa karkashe su? Me yasa suka kashe su? Inda gaske za su imani tun waɗancan annabawan da suka zo, menene dalilin da ya sanya suka zo musu da waɗannan hujjojin? Ai duk sun zo musu da su. Me yasa suka zo musu da su kuma suka kashe su? Dan haka abin da ya ci gaba da faruwa kenan, suna gaya manzon Allah sallam ƙa'idoji kafin su imani da shi. Allah ya ce da suka ce idza qila lahum aminu bima anzala Allah qalu nu'minu bima unzila alaina wa yakfuruna bima wara'ahu. Yayin da aka ce musu ku imani da abin da Allah madaukakin sarki ya saukar da shi, sai su ce a'a, mu za mu imani ne kaɗai da abin da aka saukar zuwa gare mu, kuma muna masu kafircewa akan duk abin da ya zo bayan shi. Gashi kuma yana gaskata abin da yake tare da su ne. Allah ya ce qul falima taqtuluna anbiya Allah, ka ce musu menene ya sanya kuka ringa kashe annabawan Allah min qablu, kafin nan, in kuntum mu'minun, in kun kasance, in kuntum mu'minin, in kun kasance ku mu'minan ƙwarai ne. Idan sun ce muminai ne su, za su yi imani in sa kaza, to annabawan da suka karkashe a baya, ai ba abin da wa'annan annabawan ba su zo musu da su ba, amma kuma suka karkashe su, suka wulakantar da su, suka tozarta, suka musu abubuwa na cin mutunci kala-kala. Menene ya sanya suka yi haka? Na.
ولقد جاءكم موسى بالبينات ثم اتخذتم العجل من بعده وأنتم ظالمون.
Na ga daga ciki Allah madaukakin sarki ya ce to wal qad ja'akum Musa bil bayyinat, haƙiƙa annabi Musa ai ya zo muku da hujjoji bayyanannu. Annabi Musa ya zo musu abin da za su gane ƙarar annabin Allah ne, amma kuma da kuka ce can ba su imani ba, to shi ma annabi Musa menene ya sanya ba su imani da shi ba? Allah ya ce kuma alhalin walqad ja'akum Musa bil bayyinat, alhalin annabi Musa ya zo muku da hujjoji bayyanannu, thumma takhastumul ijla min ba'dihi, sa'annan kuka riki bautar dan maraki bayan annabi Musa alaihi salatu wassalam. Mun karanta kisar a baya lokacin da annabi Musa ya tafi karɓo musu littafin shi na Attaura, a lokacin kafin ya dawo ya samu sun canza, sun koma suna mai bautar dan maraki. Allah ya ce to menene ya sanya duk hujjojin da annabi Musa ya zo muku da shi, duk tseratar da Allah da ya muku daga Fir'auna, duk abin da Allah ya azurta ku da shi na ci da sha da sauransu, ba ku yi imani da annabi Musa ba, shi kuma annabi Musa kuka kafirce mishi? Ya ce wal qad ja'akum Musa bil bayyinat, haƙiƙa annabi Musa ai ya zo muku da hujjoji bayyanannu, thumma takhastumul ijla, sannan kuka riki kuma bautar dan maraki min ba'dihi, bayan annabi Musa alaihi salatu wassalam, wa antum zalimun, alhalin kuna masu zalunta kawunanku. Na'am.
وإذ أخذنا ميثاقكم ورفعنا فوقكم الطور خذوا ما آتيناكم بقوة واسمعوا قالوا سمعنا وعصينا وأشربوا في قلوبهم العجل بكفرهم قل بئس ما يأمركم به إيمانكم إن كنتم مؤمنين.
Na Allah maɗaukakin sarki ya ci gaba da cewa wa idza akhadna mithaqakum, yayin da muka riƙi alƙawuran ku, muka riƙi alƙawari da ku banu Isra'il, wa rafa'na fawqakum at-tura, kuma muka ɗauke dutse a kanku. Kuma meye dalilin da yasa Allah ya musu haka? Kar manta a baya mun ji makamancin haka. Allah maɗaukakin sarki ya ce mu ya sako da dutse, ga dutse nan suna ganin shi a sama, abin da ya rage kawai a saki dutsen ya faɗo ya fasa kansu ya kashe su. Allah maɗaukakin sarki sai ya yi alƙawari da su, to za a yaye muku dutsen nan, amma da sharaɗin in aka yaye muku shi za ku yi imani da Allah, za ku yi da'a ma annabin ku annabi Musa alaihi salatu wasalam, za ku kyautata, za ku yi kaza, za ku yi kaza. Suka ce eh, sun ji sun gani za su yi. Aka zo aka saukar musu da wannan, aka gama aka ɗauke musu wannan dutsen, suna ganin fa dutse da gashi ya taho zai faɗo ya ragargaje su ya karkashe su, aka janye dutsen nan, ana janye shi suka ce sun fasa imani. Da ko gashi ƙarara sun ce sun yi, ana ɗauke shi suka ce a imanin mun fasa, ba za mu yi ba. Kai ba Yahude, kai Allah shi kyauta. Haka.
Suke Allah maɗaukin sarki ya ce wa idza akhadna mithaqakum, yayin da muka riƙi alƙawari da ku, wa rafa'na fawqakum tsura, kuma muka ɗauke dutse akan ku, khudhu ma atainakum bi quwwati wasma'u, cewa ku riƙe abin da Annabi Musa ya zo muku da shi, ku riƙe abin da aka zo muku da shi na littafin ku na Attaura da ƙarfi, bi quwwa, da ƙarfi, wasma'u, sa'annan ku saurare shi. Allah ya ce mun fa yi wannan alƙawarin da ku, kar ku manta, mun aje shi da ku, mun bar wannan magana da ku ƙara lafiya lau. Allah ya ce to qalu sami'na, sai suka ce ya Allah mun ji, mun ji, mun yadda, mun ji kuma mun yadda kai mana haka, mun ji, wa asaina, amma kuma mun saba, ba za mu yi ba. Ji ayin da suke kawai wasa addinin suke wasa da shi. Allah madaukin sarki zai sako musu ko magana kai tsaye, sai su ce ba mu yi, eh za mu yi, sai sun ce Allah mun ji, eh mun yi, za mu yi kaza, Allah yi mana kaza, za mu yi kaza, yana yi, za su ce kuma Allah ba mu yi. Allah ce sai suka ce qalu sami'na, mun ji ya Allah mun ji, wa asaina, amma kuma mun saba, ba za mu yi ba. Allah ya ce to sanadiyya haka wa ushribu fi qulubihim al-ijla bi kufrihim, sai Allah madaukakin sarki ya sanya ma zuciyarsu bautan dan maraki saboda kafircin su. Sai Allah ya sanya ya kawar musu da imani da tsoron Allah a zuciyarsu, sai ya sanya musu son su bauta ma wani Allah saboda sun zama kafirai. Wannan na daga cikin abin da Allah ya ƙeƙasar da zukatansu, ya busar da zukatansu, ya sa har suka koma suka kauce daga bautar Allah, suka koma suna bautar wannan ɗan maraƙin. Allah ya ce qul bi'sa ma ya'murukum bihi imanukum. Allah ya ce ka ce tir da abin da kuka kasance imaninku yana umarta ku da shi, in kuntum mu'minin, in ma kun kasance ku mu'minan ne. Tunda su suna jin cewa su mu'minai ne, babu wanda ya kai su imani, babu wanda ya kai su kiyaye dokokin Allah, ai su kaza ne, su kaza ne, su kaza ne. Na haka tunda suna ganin cewa su muminai ne, su sun isa, su sun iya kaza, su kaza, to sai Allah madaukakin sarki ya ce to idan ma daga sai ku imanin gare ku, in ga daga sai ba masu imani sai ku, to haƙiƙa imanin naku Allah yi wadaran abin da imanin naku yake nuna muku. Allah ya ce qul bi'sa ma ya'murukum bihi imanukum. Allah ya ce ka ce tir da abin da imaninku yake umartar ku da shi, in kuntum mu'minin, in ma kun kasance mu'minan ne. Na'am.
قل إن كانت لكم الدار الآخرة عند الله خالصة من دون الناس فتمنوا الموت إن كنتم صادقين. ولن يتمنوه أبدا بما قدمت أيديهم والله عليم بالظالمين.
Allah, na'am, Allah madaukakin sarki ya ce qul in kanat lakum ad-darul akhirah, kace idan gidan aljanna, gida na lahira ya kasance naku ne, idan ya kasance ita kiyama, ita aljanna Allah ya tanaje ta ne saboda ku, to Allah madaukakin sarki ya ce qul in kanat lakum ad-darul akhirati 'inda Allahi khalisatan min dunin nas, idan gidan da yake a kiyama, gidan aljanna ya kasance, gidan da yake a gurin Allah madaukakin sarki ya kasance keɓantacce gare ku wanda ba sauran mutane ba, to fatamannawul maut, to ku sa ma ranku kuna son ma ku mutu mana. Kun san su abin da suke tunani, Yahuda cewa suke yi ma babu ma wanda zai shiga aljanna face sai su. Wa qalu ko la yadkhul aljannata illa man kana hudan aw nasara.
يدخل الجنة إلا من كان هودا أو نصارى تلك أمانيهم قل هاتوا برهانكم إن كنتم صادقين.
Haka Allah madaukakin sarki ya ce wa qalu la yadkhul aljannata illa man kana hudan aw nasara, ya su ringa cewa ai ba wanda zai shiga aljanna sai dai ba yahude ko ba nasari. Ai in dai ba haka kake ba to ba za ka shiga aljanna ba. Allah ya ce to tilka amanihim wa inna, wannan ai ba komai ba ne face sai burace burace nasu, wasu ra'ayoyuka da suke sanya ma kansu, wani buri da suke tunanin su samu shine kawai, amma ba hakan ba ne. Allah ya ce in kuma kun ce haka ne to qul hatu burhanakum in kuntum sadiqin, to ku kawo hujja da za ta tabbatar da cewa ai gidan aljannan naku ne, ku kawo hujja in kuna da gaskiya. Ba su da ita. Dalilin miya ba su da ita, ba su da wannan gaskiya.
Saboda su sun san cewa su kansu ƙarara sun san cewa ga abin da Allah ya ce a yi kuma za su ce ba za mu yi ba, ga abin da Allah ya ce a kiyaye za su ce ba za su kiyaye ba. To ta yaya za a yi Allah Maɗaukakin sarki ya ba su umarni ba su kiyaye ba kuma mutum ya shiga aljanna? Na haka aljanna babu mai shigar ta sai yayi aiki, haka ne? Ba mai shigar ta sai yayi imani da dukkan annabawan da Allah Maɗaukakin sarki ya sauko. Su ko sun imani da wani annabin ba su imani da wani ba, sun imani da wani littafin ba su imani da wani ba. To duk lokacin da suka yi imani ba su imani ba, ba za su taɓa samun wannan aljannar ba. Ko a yau ba gashi muna ganin su a yanda ake fafatawa da su fastocin nan da wa'innan bayan Allah da Allah ya albarkace mu da su, suna shiga suna musuluntar da kafirai garuruwa da ƙauyuka. Gashi ne da suke shan gwaramomi kala-kala da su da kafiran, sai su ringa cewa a'a, to ai su littafin su shine gaskiya, duk ku yi ku gama, ga abin da littafin su ya ce. Haka za su ake ta yin gaddama gaddami iri-iri. Ai da Allah ko a alƙur'anin da Allah ya ce kaza kaza, sai su kawo maka ayar take da relating da ayar da alƙur'ani ya kawo a cikin littafin su. To shi kuma gashi littafin su muna da labari, Allah ya gaya mana caccanza shi suke yi. Duk lokacin da aka zo da ra'ayin ayar da ta sha bamban da ra'ayinsu, sai mutum ya canza abin da ya ga dama a ciki. Shi yasa Allah madaukakin sarki ya ce to ai kar ku nutsu da su, kar ku yadda da cewa wai su za su yadda da ku, kar ku yadda da cewa ku samu wani sauƙi daga gare su. Allah madaukakin sarki a baya me ya ce? Afataqma'una ay yu'minu lakum ko wa qad kana fariqun minhum yasma'una kalam Allah thumma yuharrifunahu min ba'di ma aqaluhu wa hum ya'lamun. Yace ya ta za a ku yi ku sanya ma ranku zato ko natsuwar cewa wai su waɗannan Yahudawan za su yi imani da ku, za su yarda da ku, bayan kuma wani shashi nasu sun kasance suna jin maganar Allah, sun san gaskiya, sun karanta littafin Allah, kuma daga baya sai su canza wannan littafin na Allah, su canza shi bayan sun san shi, kuma alhalin suna sane suke yin haka. Haka suke aikatawa. Da haka alƙur'ani ne Allah ya kiyaye shi, ba wanda ya isa ya iya canza alƙur'ani. Amma littattafansu sun caccanza su, kalmomi, ra'ayi kala-kala sun canza waɗannan littattafan. Da haka ke abin da ya rage maki yau naki shine sai ki bi Allah, ki imani. Kawai duka annabawan da aka ce miki sun zo, sun zo kafin nan, ki bi su, ki bi, ki imani da Allah. To ai su sun ce ma gidan aljannan ma kanshi nasu ne. Da haka ku musulmai ku ja gefe, babu ku a ciki. Ku da kuka miƙa wuya kuka imani da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, babu ku a lissafi. Ka ji wani son banza. Allah madaukakin sarki ya ce qul in kanat lakum ad-darul akhiratu inda Allahi khalisatan min dunin nas. Idan kun ce gidan da Allah ya tattala na aljanna a ranar lahira naku ne a keɓe, Allah ya keɓantar da shi ne naku ku kaɗai, min dunin nas, ba tare da wasu mutane ba. Irin to fatamannaw al-mauta in kuntum sadiqin, to ku yi makan kuma burin ku mutu in kun kasance kuna da gaskiya. Yawwa, idan da gaske kuke to ku ce Allah kashe mu kawai mana mu tafi. Yo to a musulmi ma wanda ya imani da Allah yana ganin aljanna ƙarara bai sanya mutu, balle su da sun san kafirai ne, su sun san cewa suna mutuwa da rashin wuta za su. Sun san wutar za su, to ta ya za a yi su su so su mutu? Allah ce to inda gaske gidan aljannan naku ne, to ku yi ma kanku burin mutuwa. A can ina ga bata sura ƙasa ƙasan nan mai Allah madaukakin sarki ya ce, Allah madaukakin sarki cewa yayi mato da ya ce musu ai za a tayar da ku, za a kashe ku, za a tayar da ku. Suka ce ta ya za a ce bayan mun kasance ƙasusuwa, bayan mun kasance a ƙididdigaggun busassun ƙasusuwa, mun rididdige, kuma a ce za a tayar da mu. Ya ce to, to sai da kan suka ce to in har an ce kam sai an tayar da mu, lallai tashi ne wanda za mu tafka mummunan asara a cikinta. Allah Maɗaukakin sarki ya ce ai kawai ita ba komai bace ba alƙiyama, aka zo muku kawai busa ɗaya ne tana zuwa za ku tashi, ba shi kenan ba. To abin da ya faru kenan, Allah ya ce musu to idan kun kasance kuna cewa aljanna ta ku ce, ku aka tanadan mawa, to ku yi makanku burin ku mutu mana kawai, shikenan an huta.
In kuka mutu kun ga ai sai ku shiga aljanna. Allah ya ce walai yatamannahu abadan bima qaddamat aydihim, ya ce wallahi ba za su taɓa so su mutu ba saboda abubuwan da hannuwan suke aikatawa. Ai ko yau kowa an san cewa kowa yana ji a ranshi, yana jin tsoron mutuwa ranar da zai mutu da sauransu. Amma duk mutumin da yake da cikakken imani da Allah, ya san yana aikata alkhairi, to ba zai zama cikin masu wannan matsanancin tsoron mutuwa ba. Dalili, saboda ya san in Allah ya nufa Allah zai tausaya mishi ya kai shi aljanna. Amma mutumin da ya san cewa shi dan banza ne, bai aikata abin da ya kamata, wannan mutumin ya fi kowa tsoron mutuwa wallahi. Duk inda za ki ga mutumin banza, to ya fi kowa tsoron mutuwa. Shi so samu ne a ce mutuwa tana can, to shi a ce ya kai can, a ce tana can birnin Sin, shi a ce ya wuce Najeriya, ba bai buƙatar masu haɗu. Saboda mai ai saboda ya san abin da yake aikatawa. Amma wallahi haka yake ko a duniyar yau aka ce abin alkhairi kike aikata, ba kya kyashin kowa ya gani, ba kya kyashin wani ya san ɗabi'unki. Amma ana cewa ɗabi'a mummuna kike yi, kyamata kike yi ta bayyana ma idan mutane a san kina aikatawa. Haka ne, na haka Allah madaukin sarki ya ce to walai yatamannahu abadan bima qaddamat aydihim, ai ba za su taɓa burin su mutu ba. Dalili shine saboda abubuwan da hannuwansu suke aikatawa. Allah ya ce wallahu alimun bi zalimin, Allah fa masani ne ga dukkan azzalumai. Allah ya san abin da azzalumai suke aikatawa baki ɗaya. Da haka dalili a nan shine su Yahudawa suna kyamatar su mutu kuma, amma suna tunanin cewa wai aljanna an tattara a kansu tasu ce. Da haka Allah maɗaukin sarki ya ce to su neman ma kansu mutuwai, in suka mutu sai su samu aljannar da suke cewa. To sun san in sun mutu wuta za su je, ta ya za a yi su yi sha'awar su je aljanna? Na'am, sai Allah ya ce
ولتجدنهم أحرص الناس على حياة ومن الذين أشركوا يود أحدهم لو يعمر 1000 سنة وما هو بمزحزحه من العذاب أن يعمر والله بصير بما يعملون.
Allah maɗaukakin sarki ya ce bari ya gaya mana ko su waye su. Wala tajidannahum ahrasan nasi ala hayatin. Allah ya ce zaka same su, su suka fi kowace irin mutane kwaɗayin son rayuwar duniya. Su ba Yahudi, duk mutumin banza ya fi kowa son rayuwar duniya. Kina ganin wa'innan katan kattan arnan, wallahi da za a ce yau su ga wani abu ke cinnaka ma kila su ji yana cizon su, su tabbatar da cewa wannan cinnaka zai haifar musu da matsala, wallahi ba za su yadda ba. Saboda me? Saboda tsabar tsoron saboda kai ya zama silan mutuwarsu. Don haka na daga cikin abinsa Allah ya ce wala tajidannahum ahrasan nasi ala hayatin, zaka same su su suka fi kowane mutum son duniya, suna son rayuwar duniya. Ki ga ba Yahude, ki ga katon arne ya tara kuɗi, yayi me yayi me, duk abin da ya kamata ya tara, yayi gidan ƙasa, yayi me, gini ne fa in ya tashi sai ya yi shi can can ƙasa, kuma duk fa burin shi kai ya mutu, ka a kawo mai farmaki a kashe shi. Ba ga wata kissa ba, in kissa ta inganta, in kissa ba Isra'iliyat ba ce, aka ce mutumin mahaifiyar shi ta mutu a daji, da ta mutu a daji ta bar shi yana ɗan jariri, yana ɗan jariri. A haka nan Allah maɗaukin sarki ya rayar da shi, ya taso a wannan lokacin, ya taso har ya zama wani mai kuɗi, a hamshaƙin mai kuɗi a wannan lokacin. Ya zama hamshaƙin mai kuɗi. Da ya tashi sai ya gini gini, ya gidan ƙasa, ya gina ƙasa, ya gidaje kala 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 kala, can can can, ya ƙasa yan kai ya mutu. Sai aka ce a labarin da ake ba da, aka ce Allah ya tambayi mutumin, mala'ika mai ɗaukar rage ce mai wata mutuwa ta taɓa baka tausayi, wace ta taɓa baka mamaki da dariya? Ya ce wannan shi ɗin da aka haifa a wani lokacin ya taɓa ɗauko ran wata mahaifiya ta haifi ɗa a daji, ba gida gaba ba gida baya, ba mai taimako, muka aka ɗauki ranta aka bar jaririn a haka. Ya ce to wannan mutuwar ta bani tausayi. Ya ce wanda kuma ta ban mamaki shine wani ne ya yi kuɗi, sai ya je ya yi gini gidan ƙasa ƙasa can can can, sai na bi shi har can can inda ya ɓuya, sai na ɗan ɗauko ran shi. Sai ya ce to ai wannan wanda ka kashe, aka kashe maman shi can Ya rayu, shine yau wannan wanda ya gina wannan gidan can can ƙasan nan, shine ka bi shi ka je ka ɗauko ran shi. To Allah kenan. Duk inda in Allah yana kare mutum inda ya so, kuma yana ɗaukaka duk a inda ya so. Naka ba a guje ma mutuwa duk inda za ka. Duk mun asibiti, ina shugabannin garin ƙasar mu? Mu muna nan an ban ma asibitin Ɗanja, babu likitoci, babu kayan aiki. A haka kuma Allah ya tada mutum in ya so, ya kashe wanda ya so. Amma su aka su tashi su fanfala su tafi America, sai India, sai ina. In ma zai a ce likitocin nan ba su iya aiki ba, a canza ƙasa. Likitocin nan ba su iya kaza ba, a canza ƙasa. A haka kuma sai a dawo da gawarsu kuma Najeriya a sallace su. Magana ƙare. Haka ƙa'ida Allah take kawai, ita ana ce miki lokaci yayi. Walan yu'akhkhir Allahu nafsan idza jaa ajaluha.
ولن يؤخر الله نفسا إذا جاء أجلها والله خبير بما تعملون.
Allah madaukakin sarki ya ce baya jinkirta ma kowace rai, kowace rai abin da take a lokacin ta baya jinkirtawa. Lokaci na yi, ko da lafiya ko babu lafiya, kina gidan rawa, kina gidan fati, kina shan ƙwaya, me kike aikata? Alƙur'ani kike aikatawa, hadisan manzon Allah kike karanta, ko me kike yi dai, Allah zai karɓi rayuwanki kuma a tayar da ke akan abin da kike aikatawa. Wannan ka'ida ce ta Allah. Da haka kuma abin da kullum nake ƙara gaya mana, nake ƙara ja mana hankali akan shine mu rayu cikin kyakkyawar ɗabi'a, sai Allah ya karɓi ranmu cikin kyakkyawar ɗabi'a. Wannan na daga cikin abin da Allah maɗaukakin sarki ya tsara game da rayuwar duniya, kuma Allah sai ya tayar da kai akan wannan kyakkyawar ɗabi'ar da ka mutu a kanta. Kin ga komai yana samun nasaba tun farko kenan. Allah ya ce wala tajidannahum ahrasan nasi ala hayatin. Allah ya ce za ka same su, su suka fi kowace irin mutane kwaɗayin son duniya, haka za ka same su Yahudawa. Allah maɗaukin sarki ya ce wa minal ladina ashraku, kai har daga cikin ma mushrikai waɗanda suke su ba su san ma Allah ba, ba ma su da cikakken imani game da Allah, ba su san waye Allah ba, amma me za ka samu su Yahudawa sun fi waɗannan mushrikan ma son rayuwar duniya. Allah maɗaukin sarki ya ce yawaddu ahaduhum law yu'ammaru alfa sanatin. Allah ya ce zaka samu ɗaya daga cikin su da za a ce zai rayu shekara 1000, to wallahi yana so. A ce mai ka ci gaba da zama shekara 1000 a duniya kana rayuwa, so suke, haka suke so. Allah ya ce wa ma huwa bi muzahzihi min al'azabi an yu'ammar. Kuma Allah madaukakin sarki wannan shekara 1000 ɗin da za a ba su ba za su taɓa rage musu azabar Allah madaukakin sarki ba. Komin shekarunka, yau da aka ce keke shekara 100 aka karɓi ran ƙila mahaifiyarki tun tana da shekara 25 ko 20, ke ku aka baki yau da kika shekara 100 a duniya, ran da kika mutu kika koma, kun koma matsayi ɗaya. Da haka duk daɗewa da zaki yi, shi ma Bahaushe ya ce ba a dariyar mutuwa ko dan wane ya mutu ki zo kina ƙyalƙyata dariya, ƙyaƙya ƙyaƙya ƙyaƙya, ai shikenan ya ban mana duniyar mi shagali, to ai shirme ne. Aka so kina tsaka da furta wannan ku shagalin sai ke ma ai wuf da ke, magana ƙare. Da haka wannan haka yake. Da haka Allah ya ce ko da a ce za su so a ba su wannan shekarun aka ba su, wallahi ba su rage musu komai na azabar Allah ba, tunda ba imani za su ba. To amma dalilin da yasa kika ga Allah ya baki shekaru mai yawa, ba fa ya baki su ba ne dan ki ci gaba da jin kanki, dan ki ci gaba da samun wadatuwa, dan ki ci gaba da me, dan ku kuɗi, dan ku mori duniya, dan ku kaza, duk ba shine dalilin ba. Dalili Allah ya ƙara miki rayuwa ne dan ki samu damar da zaki mutu ki haɗu da shi lami lafiya. Da yau da muka tashi kusan mutum nawa za a ci ba tashi da su ba? Jiya mutum nawa ne ba a yini da su ba? Mutum nawa an tashi da su ba a yini da su ba? Mutum nawa an kwanta da su ba a tashi da su ba? Ke kam sai aka waye gari yau an tashi da ke, to sai ki gode ma Allah a cikin haka, sai ki ƙara kyautata ibadarki. Abin da Allah maɗaukakin sarki yake so kenan ga dukkan bayan shi. Da haka a ƙarƙashin wannan Allah maɗaukin sarki ya ce yawaddu ahaduhum law yu'ammaru alf sanatin, zaka samu da yawa daga cikin su da za a iya yi musu, zaka samu wani daga cikin su da za a azurta shi da shekara ta kai shekara 1000, Allah maɗaukin sarki ya ce yana so, amma wa ma huwa bi muzahzihi min al'azabi an yu'ammar, amma shekara 1000 da yayi ba za ta sa a kiyaye mishi azaba ba kwata kwata. Allah ba zai ɗauke mishi azaba ba sanadiyyar wannan, ba ta rage mishi azaba ba. Allah ya ce wallahu basirun bima ya'malun. Allah fa da kuke gani yana sane da dukkan abin da kuka kasance kuna aikata. Insha Allahu ta'ala za mu tsaya da karatun tafsirin mu a nan saboda Mun ɗan zo kan gaba, kuma ko da mun fara aya gaba za mu ɗau lokaci muna bayanin ta, kafin kuma lokaci zai abin nan zai ƙure. Ina ganin insha Allahu ta'ala daga yau mun kai ƙarshe a karatun tafsirin mu, wanda Allah kai mu gobe za mu rufe gaba ɗaya, za mu gabatar da abin da za a gabatar domin rufe wannan karatu. Muna fatan abin da muka faɗa na daidai, Allah ya sa mu yi tarayya a cikin ladan, abin da kuma muka yi kuskure, Allah ya fi mana. Allah maɗaukakin sarki ya azurta mu da shekaru masu yawa domin mu ci gaba da gabatar da waɗannan karatuttuka. Allah ka ba mu ikon ganin azumi mai zuwa da na gaba da na gaba da gaba ɗaya, domin mu samu mu ci gaba da wannan karatun. Allah ya azurta mu da riskan wani watan mai albarka. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullah al-azim li wa lakum, innahu huwal ghafurur rahim. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi.
Tashar Sunna TV, tashar Sunna TV.